To saboda ga wanda zai Allah ya bashi ikon zuwa hajji, ya san abin da ya kai shi da waɗanda zai kai. Ba irin waɗanda za ka ga yanzu suna kai wai 'yan fim hajji ba, tunda sun ga su suna da fawon da ko girma ko wani matsi za su jawo musu. Ka san waɗanda za ka kai, domin kai an ce ka san abin da zai kai ka, to waɗanda za ka kai ma an ce su ma haɗin su san me ka kai su, ba su je don ko su ce ai a nan bari su yi ko. Domin akwai waɗanda 'yan fim ɗin da ba su da nan, nan dai ba su da shi, su gon hulgulo suke. Ba shi zai sa su je su ce wai komedi ma za su iya nan ba, in dai su ne ba ƙaramin aikin su ba ne. To kuma an zo gaban Allah, ba shi zai sa sai sun zo gaban Ka'aba ba sai ce za su yi me za su yi. To ka gani ba su ma san abin da ya kawo su ba kenan. Ka gani kai ma waɗanda za ka kai su san abin da zai kai su, ba ka tashi mutum ya je ya kai irin ko 'yan fim ba. Yanzu ga almajirai ko malamai, ko da dai su an san malamai in mutum da yana da ɗalibai su za su kai shi. To yanzu almajirai 'yan layin ku sai ka ga cewa mutane nawa ne yanzu ba su samu zuwa ba. Domin akwai mutum da kai ba sani ba, kowace addu'a zai sai ya sa Allah ko ya bashi ikon zuwa hajjin nan, kowace addu'a zai. To yanzu ga su ka je kana ɗaukan 'yan fim, ga su baka ɗauke su ba. To ka gani su wa'annan ai su sun san me za su je su, tun da kamtun da duk addu'a sai sun sa Allah ya kai su, Allah ya ba su ikon zuwa. Amma ka sa 'yan fim su mai shagon su da can, kawai su dai kawai su sun je, to su sai what? To ka gani sai ka kai wa'anda suka san abin da ya kai su. To kai ma ɗin ba wai ka je kuma kai kuma ka manta ba, kai kawai ka kama hotel ɗinka kawai cin banƙararriyar kazar ka kake yi ba wanka. Eh, kawai sai wata rana ma kana ce sai ma ka ɗan tuna fa, wai sai ka tuna. Kai da ma ya zama yawancin lokutan ka kana can ne kawai sai ɗawafi kawai, ana nan ana ɗawafi, amma kai kana nan wai sai ma ka ɗan tuna ina. Kawai ya zamana cewa ba ana ka ci ba ne, a'a ka ci abinka, amma dai ya zamana cewa koyaushe kana tune daga kaza sai can fa, daga kaza fa sai can, kawai nan zaka nufa. Kuma ko ka je can ba za ka ce za ka bar salati ba, ka wuko ta a hannunka da ita za ka je, kakka batta. Kakka ga cewa wai ai ka je inda amma yanzu Allah yake, to ai shikenan salatu ma a bashi. Ha, haka ake yi. Ko dai gari ne yanzu kana yabon wancan sarkin ya fi wannan sarkin, to idan ka je garin wancan ba za ka ƙara zaƙalewa ba ne ka ci gaba dai. To yanzu masoyinka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka je gurinsa, to kuma sai ka ce ka ƙali tun da ya san dai ai kana ai kawai shikenan. Ai kai ma ka san ƙara himma za ka ƙara yi a wurin yin salati, kuma ka ce ka ƙale, a'a ka ƙale ka ci gaba da yi. Kuma sannan mutum ya san da cewa kai ya manta ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce wanda take ya kamata idan ka je ka yi ta. Muraggabatun abun kwaɗayin lada ne fa. Za ka je ne idan ka yi lada za ka samu babba. Wannan ziyarar kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ma kada mutum ya ce ya je bai samu zuwa ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ziyarci kabarin manzon Allah ba, mai dawo a ce me ya faru, ya ce ai bai san me zai yi ba, ya zai yi. Sai Imam mai Izziya, malam mai Izziya, sai fa sai da ya maka bayani yadda dai za ka yi, dan kan mutum ya ce ha shi an faɗa mishi yadda ake ne kawai shi ya je ya yi abin shi ne shi dole ya yi. Ha, sai ya faɗa maka ma yadda za ka yi. Ya ce sharaɗi idan ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka za ka shiga haka nan ba fa, sai ka yi alula. Ya ce idan ka yi alula sai ka yi raka'a biyu. Kaga a nan lokacin sai ka juya maka wasu baya. Duk girman gabas da ake gani ko dai bayi ka shiga, da abin da za ka yi ba za ka juya mata bayi ba ko? Yanda ake faɗan cewa idan ba mai gagu ba ne haka, idan irin daji ka shiga wanda baya da gagu ba za ka juya ma gabas baya ba ko? To amma nan ina nan ne kowa ka za kai kala nan an ba ta baya a nan, ka gani nan ne kawai za ka iya juya ka ce za ka ba gabas baya. Idan kai wa'annan rako'i biyu sai ka tashi ka Ce assalamu alaika ya Rasulullah. Ya ce sai ka jirga daman ka kaɗan haka kaɗan, jirga kaɗan dama, sai ka ce assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Ya ce sai ta daman ka kaɗan da jirga wani kaɗan, ka ce assalamu alaika ya Umar Faruk. Idan kai wannan sai ka dawo jirinka, sai ka ɗaga hannu ka roƙa Allah. Kaga daga nan du'a sama kai ta addu'an kamala ba tsayawa. To in ka je nan, Imam Mai Izziya ya bayani akan haka ga yanda za ka yi. In saboda haka muka ji cewa a nace ɗayan salatin manzon Allah yanda malamai suka faɗa kenan, ita salati. Kaga ce yi ai tun da ka ji ba za ka bar salati. Kar ka bar salati, a ci gaba da yi. Domin cewa akwai wata rana da aka yi wani mutum wanda shi mutum na ya san muhimmancin salatin. Shi da yake garin da ya fito ɗawafi, ba ko yana yin ɗawafin ba ne yayi yayi ya gama ba, ya tashi ya je ko ya ci abinci ba ko ya je harkan shi. Shi fa a hankali ma yake tafiya, duk tako ɗaya sai ya motsa baki, ya tako ɗaya motsa baki. Sai wani mutum ya ce, ah, shi wannan ana ai ai a gama, shi yana tafiya sarraf sarraf, sai wani taka kafa sai ya motsa baki, ya taka kafa ya motsa baki. Ya ce shi ko wancan me ke yi ne? Ya ce to ina tsaya ina roƙa na ba ɗaya in jira, sai fa na tambayi me yake cewa motsa bakin nan, ai in jira ya gama. Sai da mutum ne idan da abinci sala sala yadda yake, ta kuɗi ya motsa baki, ta kuɗi ya motsa baki, sai da ya gama kaf, sai ya gurin shi ya ce, ya aka maka laf, wai shan kai me kake karantawa ne idan kana motsa bakin nan duk ta kuɗi? Shi ai ba a magana. Kawai ka ƙare yi shiru kawai. Ni ka san ana sallah ba a magana, to kai ma kawai shiru ban magana kawai. Ya ce ba zai faƙale ba, shi dai ka faɗa mun kawai me kake idan ka mun motsa bakin nan. Ya ce to, ya ce to zo. Suka zo suka keɓanta, sai ya ce abin da nake karantawa motsa bakin nan da nake yi, ce salatin annabi nake yi, salati kawai duk da ko ɗaya suna salati, in ƙara takawa in salati, sai haka nake yi. Ya ce kuma dalili da ya sa haka shine, ya ce akwai wata rana da nake tafe da mahaifina, irin mun je daji haka, muna tafiya muna tafiya, muka je tsakiyar daji, ha sai gashi ba gida gabas yamma kudu arewa ko ina ba gida, an zo tsakiyar daji. Kawai sai mahaifin shi faɗi mutu. Kai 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 kai, ya kalli gabas ya ga ina ko wani mutum ɗaya bai zo ba, ya kalli nan nan nan, wai shi yana so ko ya ga hango wani ya kira shi ya abu a taya shi haka ƙasa a birnin mahaifinsa. Duka ya bai ga kowa ba, irin bari ya ɗan tafiya can in ya ga wani ya ɗan zayo shi ya zo ya taya shi. Ya ji haka ya gama zirga-zirgar shi bai ga kowa ba. Sai da ya dawo, yana dawowa kawai sai ya ga fuskar mahaifin sha canza, ta koma wani iri, ta koma baƙi duluk, sai ka tani ɗan biri. Kai sai ya tsogata zai ɗau hanya ya gudu. Kai kuma sai ga wani mutum ya taho. Ga mutumin nan inda kyau ne, ha malam ba a magana kawai. Yana tafiya yana dusu mahaifin nan nashi. Shi da yana zai gudu kawai sai ya dawo ya ga me za a yi, ya ga al'ajabi. Mutum ne yana duso mahaifin shi bai tsaya ko ina ba, sai gurin mahaifin shi kawai ya tsugunna ya zauna. Ya ga ya shafi fiskan mahaifin shi, fiskan mahaifin nashi ya kuma yana wani walwal yana ƙyalƙyali. Sai mutumin ne ya tashi ya ɗau hanya zai tafi. Sai mutumin ne ya kama kafan shi ce dan Allah taimaka faɗa mashi shi waye.